Ga wata labarai daga ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Idan kuka fara ziyartar mu, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. A yau za mu kawo muku labarai a taƙaice daga jamhuriyar Nijar ko kuma daga yankin Sahel a duk wannan tasha ta mai albarka ta AA Boka. Ƙungiyar G25 Nijar ta nemi sakin tsohon shugaban ƙasa su tun bayan kifar da dawo da mulki ga farar hula. Ƙungiyar ta ce hakan zai kawo zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Yau wannan shine a taƙaice labaran da muka samu da kuma halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar yake ciki tun bayan juyin mulki. Ya gamu da dai wannan tsautsayi ne tun bayan da aka samu juyin juya hali wanda aka yi awon gaba da gwamnatin tasa shi ta shugaba Muhammadu Bazoum kenan, inda shugaba Abdurrahmani Tchiani ya karɓi mulkin ƙasar Nijar. Tun bayan juyin mulkin nasu ne ƙungiyoyi kala-kala suke ta kiranye-kiranye akan ko a sake shi, a saka masa ma ya zo ya ci gaba da shaƙar iskar 'yanci, inda su kuma a nasu ɓangarorin sojojin suka ce sam ba za su sake shi ba. A wata hira da aka yi da shugaba Abdurrahmani Tchiani a gidan talabishin na ƙasa, ya bayyana cewa shugaba Muhammadu Bazoum fa a gidan da yake mulki a nan aka bar shi da shi da iyalin shi, ba musguna mashi ake ba, amma ba za su sake shi ba saboda yanayin ƙasashen duniya kuma Turawa da yake da alaƙa da su suke ganin zuwa faɗi abin da zai iya jawo wa Nijar ɗin matsala, kamar tona asirin me yake tafiya a ciki da kuma ta inda za a iya cutar da su sojojin. Inda wasu kuma suke ganin cewa a'a, an yi kidnapping ɗin shugaba Muhammadu Bazoum ne ko kuma an yi garkuwa da shi don ya zama wani makami ta inda ba yadda za a iya kawo wa su waɗannan shugabanni hari. Sanda kuma sun yi iya bakin ƙoƙarin su ganin sun fatattaki ƙungiyoyi irin na Amurka da kuma Faransa daga ƙasarsu, wanda kafin hawan nasu akwai camp base base na ƙasashen Turai, Germany da duk wata ƙasashen Turai sun zo sun kafa camp base. Wannan ƙungiyoyin na ƙasashen waje da sace musu ma'adinai da uranium, wanda suka ce ba a banza suke zaune a ƙasar ba, inda su kuma suka ce wannan ƙasa domin yaƙi da ta'addanci da ya addabi yankin na Sahel da kuma ƙasar Nijar, wanda tun bayan hawan shugaba Muhammadu Bazoum ya fatattake su. Amma a yanzu wannan ƙungiya ta G25 tana miƙa shugaba Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulki farar hula. A yanzu ku masu sauraro kuna ganin waɗannan sojoji yadda aka ba su shekaru 5 domin su ci gaba da jan ragamar ƙasar Nijar, za su iya amsa kiran G25? Sai mun ji daga gare ku, mu kasance da mu a sashin comment na wannan tasha mai albarka ta AA Boka, wanda ku yi mana comment ɗinku a tafka muhawara a dandalin sada zumunta na AA Boka, kuma kun muna iya jin ra'ayoyinka ko ra'ayoyinku a comment descriptions. Mun gode.